Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 28. Arub ya kalla, ku zauna a mota yanzu zan dawo. Sai Arub ta zo ta rungume Zafira gam. Kar ki karya min haƙarƙari. Zafira ta faɗi muryarta a shaƙe. Ki yi shiru, za ki yi kewata na sani. Cewar Arub, hannuwanta Zafira ta zaga tana riƙo Arub ɗin ita ma, kamun ta ce ko kaɗan. Ƙarya ne, Arub ta faɗi. Suka yi dariya duk da kukan da suke. Allah ya kare ki a duk inda kike. Ki kira yaya ko me ya faru. Zai zo ya dawo mana da ke gida. Kai kawai Zafira ta ɗaga mata. Sai da Arub ɗin ta sake matse ta tukunna ta sake ta. Idanuwan Rafik bai bar kansu ba. Sai da ya ga Fauzan da Arub sun koma mota sun zauna tukunna. Hannun Zafiran ya kamo ya riƙe. Sai a lokacin ya kalli sa'an ta Shafa. Ku yi haƙuri, mu je, ya faɗi. Jikinsu a sanyaye suka fara tafiya. Rafik na bin su a baya. Gaba ɗayansu ƙaunar da ke tsakanin su Zafira ta taɓa su. A wani ɓangare ta ba su mamaki, dan ba su taɓa ganin kalarta ba. Anti Rabi ce ke jagoranta su har inda aka ce mijin Zafira yana jiran su. Shi ya fara hango su, don haka ya ƙaraso jikin shi sanye da shaddar gezna baƙa da take ɗaukar idanu, haka hular kanshi. Da yake yana da haske, shaddar ta matuƙar karɓar jikinsa. Kallon shi Rafik yake. Ko a cikin abokansa ya fi kowa tsaho duk da rashin ƙibar shi. Ya kuma sha ganin dogaye, amma bai taɓa zaton akwai ɓurɓushin samuda a duniya ba sai yau. Duk yadda aka yi ko saurayin da ke gaban shi ya haɗa jini da su. Wani irin dogo ne ga ƙira ƙarfi a tare da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Rafik yake furta a cikin ran shi. Bai sanya aka yi mai da Zafira bayansa ba cikin sigar son ɓoye ta. Har lokacin da Anti Shafa suka gaisa baya gane me suke faɗa. Kawai so yake ɓoye Zafira daga wannan basamudan da ke gaban shi. Hannu ya ga ya miƙo mishi. Da sauri ya kauce kamin ya gane gaisawa yake so su yi. Sannan ya miƙa mishi nashi hannun suka gaisa. Omed ya faɗi. Dan daƙuna fuska Rafik ya cikin rashin fahimta. Omed Maddubo ya maimaita. Oh, Rafik Mustapha Shattima. Rafik ya faɗi. Gani ya Anti Shafa ta miƙa mishi wani ɗan ƙaramin akwati. Sannan ta miƙo hannun Zafira da ke bayan Rafik ɗin tana janta kusa da Omed ɗin. Kallonsa Rafik yake. Duk da ita ma Zafiran ba gajera ba ce. Sai ya ga kanta ko damtsan Omed bai kai ba. Bai san ko idanuwan shi ne suke ganin kamar kowa zai ɗauka Zafira ‘'yar Omed ɗin ce, duk da babu wannan shekarun a fuskarsa. Matsa Rafik ya yi kusa da Omed sosai, muryar shi can ƙasa. Ka kula da ita. Girman ka ba zai tsorata ni ba. Garin da zaka kai ta zai mana kaɗan idan wani abu ya same ta. Dariya Omed yake sosai yana ɗaga ma Rafik ɗin kai. Kana ya kalli Zafira yana ɗan ɗaga mata kai. Kamar yana son ya gaya mata komai zai yi daidai. Ita ma kai ta ɗaga mishi tukunna ya juya. Baya son ya ga tafiyarta, don wani iri zuciyar shi ke yi, kamar tana tara ruwan da take jira ta kawo cikin idanuwansa. Har suka da gida babu wanda ya ce komai. Rafik da Arub ne suka raka Fauzan ɗakin shi. Ita ta kawo gilas cup ta zuba masa ruwa a ciki, Rafik ya ɗauki maganin Fauzan ɗin ya ɓalla ya miƙa mishi. Arub ta miƙa mishi ruwan ya karɓa ya sha, sannan ya kwanta. In ya samu bacci ya tashi zai ji sauƙi, don har lokacin ba wai numfashinsa ya gama daidaita ba ne. Abin rufa Rafik ɗin ya gyara mishi, sannan suka fita tare Arub tana jawo mishi ƙofa. Har za ta yi hanyar ɗakin ta kuma sai ta kira Rafik. Yaya? Ya juyo yana tsare ta da idanuwansa. Komai zai yi daidai. Dan murmushi ya samu ya ɗora akan fuskarsa ba tare da ya ce komai ba. Ita kuma ta juya ta tafi abinta. Shi ya kamata ya gaya mata haka, ya sani. Amma ya ji daɗin yadda take zaton ya fi buƙatar lallashi a wannan karan. Numfashi ya ja yana saukewa, sannan ya so mataka zuwa ɓangaren shi kanshi a ƙasa. Kusancin Nura ya fara ji a zuciyarsa kamin ya ɗaga kai ya ganta tana ƙarasowa. Murmushi ne akan fuskarta, sai dai a karo na farko da ganinta bai bayyana da nashi murmushin ba. Karo na farko da ganinta ya sa wani ɓangare daban a zuciyarsa ya fara raɗaɗi. Bai ma san akwai ciwo a wajen ba sai da ya ganta. Rafik, ta kira. Kallon ta yi, ya kasa amsawa dan baya jin zai iya motsa bakin shi saboda yadda yake jin ƙirjin shi na masa ciwo kamar zuciyarsa za ta fito waje. Ya san san da Nuri take ma daɗi mai girma ne. Ya san ta sha danne farin cikinsa dan na daɗi. Amma a wani waje a zuciyar shi yake jin babban abu kamar wanda ya faru a yau. Ko kaɗan Nuri za ta goyi bayan su. A lokaci irin wannan ba za ta biyo wa daɗi son kanshi ba. Sanin wannan ɓangare na zuciyar shi ba gaskiya ba ne ya zo mishi da wani yanayi. Rafik, Nuri ta sake kira.
Wannan karan murmushin da take yi ya bar fuskarta. Kalla Rafik ɗin take tana roƙon shi da idanuwanta da ya fahimta. Dadi ya mata bayani sosai kan yaron. Ya fito daga babban gida, duk da ya taɓa aure, amma ba wai ya daɗe ba ne. Don wajen haihuwa matar tasa ta rasu, kuma ta ji zuciyarta ta aminta da hakan. Tana da wanda take so, Nuri. Rafik ya tsinci kanshi da faɗi, yana ganin yadda idanuwanta suka buɗe da mamaki. Dan murmushin takaici yayi mai sauti. Ya kamata ki gane, yanda kike son Daɗi har haka, ya kamata ki gane tana soyayya ita ma. Rafik ya ci gaba da faɗi. Numfashin shi da yake jin yana wani irin tsaitsayawa na sa shi zaton ko yana da ɓoyayyar asma da bai san da ita ba. Buɗe baki ya zai ci gaba da magana, ya ga babu amfanin hakan. Abin da duk zai faɗa ba zai canza abin da ya riga ya faru ba. Maganganun shi ba za su rage komai daga yadda Nuri take son Daɗi ba. Haka ba zai hana ta goyon bayansa ba nan gaba. Dan tsayawa yana son ta ga yadda ta ruguza wani zato a tare da shi, da yadda hakan zai jima yana masa ciwo na gaske. Tukunna ya ja kafafuwansa yana zuwa ya raba ta ya wuce, amma sai ta riƙo damtsa hannun shi. Ban san me zan ce ba, Rafik. Nuri ta ƙarasa tana ƙoƙarin haɗiye abin da ya tsaya mata a zuciya. Ɗaya hannun shi ya ɗago a hankali ya cire na Nuri daga jikinsa, ya wuce ba tare da ya jiyo ba. Ɗakin shi ya ƙarasa, daga cikin falon ya cire takalmansa yana ɓalle links ɗin rigarsa. Nan ya rage kayan jikinsa yana ajiyewa akan kujera, sannan ya wuce ban ɗaki yin wanka. Ko da ya fito, riga da wando ya samu na wani farin yadi mara nauyi ya saka. Wayar shi kawai ya ɗauka daga jikin kayan da ya cire yana barinsa a nan. Ɓangaren wajen baccin shi ya ƙarasa yana hawa kan gadon ya zauna. Nan ban Munib ya lalubo ya kira, duk da zuciyarsa a matse take. Yana son ya ji ko yana lafiya. A kashe ya ji ta, sai ya ɗauka ko wulaƙancin MTN ne, da haka ya sake kira. Nan ma sai ya ƙara ji a kashe, tukunna ya haƙura. Faruk ya kira, har sai da ta kusan yankewa tukunna ya ɗaga yana faɗin, "Maza, ya ne?" "Normal, ya wajen ku?" Rafik ya amsa. "Ba laifi, ka dawo kenan?" "Na dawo, Munib fa? Na kira wayar shi a kashe." Rafik ya tambaya. Bai yi mamaki da Faruk ya san ya yi tafiya ba, duk yadda aka yi Fauzan ne ya faɗa mishi. Za su haɗu wajen ɗaurin auren Zafira. Dadi zai sa a tura masa katin gayyata, tunda sun kai matsayin hakan. Duk cikin abokansa Munib ne kawai ba zai samu hakan ba. Sai dai in akwai abin da Rafik ɗin yake jin daɗi da su shine rashin tambaya da rashin bin diddigi. Inda wani ne zai fara mashi tambayar ya aka yi auren Zafira baya nan, ya aka yi bai gayyace su ba, da sauran surutai dai da baya jin zai iya ɗauka wannan karan. Amma da yake Faruk ne, duk wannan bai shigo ba. Man, auren nan ya taɓa shi sosai. Yana Kano wajen sati 2 kenan. Ba shi da lafiya sosai. Mun je mun duba shi a asibiti last week. Gobe muke son mu sake koma insha Allah. Dan dafe kai Rafik ya da faɗin, da alama ni ne ƙarshen sanin yana son ƙanwata. Yana jin dariyar da Faruk ɗin ya yi daga can ɗaya ɓangaren. Dom as, ya kamata ka gane ba tun yanzu ba. Girgiza kai Rafik ya a gaji ya ce, ba na son iskanci Faruk. Goben sai mu je insha Allah. Ku zo ku ɗauke ni don Allah. Ƙarfe nawa za mu tafi? Ɗan shiru Faruk ya kamin ya ce, ƙarfe 6:30. Na safe? Rafik ya tambaya muryarsa ɗauke da mamaki. Da na yamma? Faruk, 6 na safe fa. Numfashi Faruk ya sauke. Fine, ƙarfe 10 ne. Na san halinka da jan jiki kamar me. Rafik bai bari ya ƙarasa ba ya kashe wayar yana ajiyewa gefe. Ya san baya shiryawa kamar su, amma baya son sauri a lamuransa. Bai kuma san me yasa hakan ya zama abin tsokana a wajensu ba. Kwanciya ya kan bayan shi yana lumshe idanuwan shi, yana jin yadda gajiyar rana gaba ɗaya da komai suka haɗu suka danne shi. Abokan hira, idan ba ku manta ba, mun waiwayi asalin tarihin Rafik ne a dalilin wani abu da ya riƙa tuna da ya faru da shi a baya, wanda wani dalili ya sa shi ya manta. Har ya samu abokin shi Munib yana tambaya shi shin ya taɓa aure? To yanzu za mu ɗan taɓo kaɗan daga cikin rayuwarsa ta baya wadda ya manta kafin mu ɗora da labarinmu daga inda muka tsaya. Ina dai fatan kuna fahimta ta, saboda na gaya muku labarin ya zo da wani sarƙaƙiya ne inda ake tafiya baya kuma a dawo rayuwar yanzu. Shi yasa nake muku bayanai a duk inda muka samu canji don kada labarin ya ɓace muku. To yanzu za mu ɗora daga rayuwar shi ta baya irin wadda ya ɗan manta. Ƙofar ta turo haɗi da yin sallama. Yana kwance akan bayan shi, Iman na kwance akan ƙirjin shi tana bacci. Da alama shi ma baccin yake, shigowar ta ne yasa ya buɗe idanuwansa ya sauke su a kanta. Buɗe baki ta za ta yi magana. Rafik ya saurin katse ta ta hanyar ɗora yatsan shi akan leɓen shi. Shh, kar ki tada min yarinya. Girgiza kai Samira ta yi. Yadda yake iya yin bacci akan bayan shi hakan yana bata mamaki. Shi yasa in baya gari sai dai Iman ta sha kukanta, idan ta gaji ta haƙura ta yi bacci, Don ita ba za ta iya wannan wahalar ba. Shikenan ba zan yi magana ba? Wace maka tashi za ta yi? Daƙuna mata fuska ya haɗe da hararta. Yau ta gaji sosai, tunda muka je gida Arub bata barta ta huta ba, sai jagula ta take. Dan ware idanuwa Samira ta yi akan shi da faɗin, dan Allah ka ce min baka karɓe ta a hannun Arub ba. Nuri na wajen shi yasa. Ya ƙarasa magana yana turo leɓen shi duka biyu. Dariya Samira take yi kamun ta zagaya tana kwanciya akan gadon ta ɗaya gefen. Sosai ta matsa jikin shi tana filo da damtsan hannun shi. Hannuna ya gaji, ya faɗa cikin raɗa yana ture ta a wasance. Sake gyara kwanciyarta ta yi, zuciyarta ɗauke da wani irin yanayi na son shi da baya gajiya da bata mamaki. Lokuta irin haka na sa ta daɗewa bata yi bacci ba, dan takan ji tsoron ko mafarki take, ba za ta so ta farka da wuri ba. Muryar ta can ƙasan makoshi ta ce, ban san yadda zan yarda duk wannan gaskiya ba ne. Lokuta irin yau sai nakan ji kamar mafarkin rayuwa da kai ne da na saba yi. Sai da ya gyara Iman kwanciya a ƙirjinsa yana tallabe bayanta da hannu ɗaya da ya ji ta yi motsi. Maganganun Samira na zauna mishi. Imam da ke bacci ya kalla, zuciyar shi ta matse waje ɗaya. Ba za ta gane yadda shi ma ɗin yake jin Iman kamar mafarki ba. Duk sanda ya kalle ta yakan ji kamar bai kai a ce ta fito daga jikinsa ba. Sai ta motsa ko ta riƙo mishi riga ko tana ƙoƙarin riƙo mishi fuska da ƙananan hannuwanta. Santa da bai taɓa sanin akwai irin shi a duniya ba zai cika zuciyarsa tab. Imanin shi yake sake ƙaruwa, dan iko na Allah ne ke gani akan Iman kawai. Na san me kike ji. Lokuta da dama nakan ji kamar Iman ba daga jikina ta fito ba. Daga ido tai tana kallon shi. Yayi dariya, ya haƙuri, daga jikinmu, ni da ke. Ya ƙarasa yana dariya, da har lokacin hararar shi Samira take. Sai da ya hura mata iska a cikin idanuwanta tukunna ta yi murmushi tana limshe idanuwa. Akwai kuma ɓangaren Tarik, ƙanin Ashfaq, wanda suke ‘yan uwa da su Tasnim. Idan ba ku manta ba, a baya an faɗi yadda Hamna take bala'in son Tarik. To yanzu ma an taɓo kaɗan daga cikin rayuwarsu kamar haka. Kallonta yake cikin tashin hankali yana girgiza mata kai. Ba baƙon abu ba ne a wajen shi dan kalmomi ‘yan kaɗan sun birkita mishi komai cikin ƙanƙanin lokaci. Amma wannan karan kalmomi ne da ya kamata su sa mishi nutsuwa. Kallon shi take ita ma, idanuwanta ɗauke da wani irin yanayi da baya son gani. Kama a hankali hawaye suka ciko tab suka maye gurbin yanayin. Ba sai ka ce komai ba yaya Tarik. Ni ma ba na gaya maka ba ne don ina tsammanin zaka so ni ko wani abin. Na faɗa maka ne ko zuciyata za ta bar ni in huta haka, ko za ta haƙura ta fara kallon wani. Ta ƙarasa tana sa hannuwa ta goge hawayen da take ji suna zubo mata. Kirjinta ya mata nauyi kamar an ɗora mata dutse. Ji take kamar ƙasar wajen ta tsage ta nutse da ita. Ya buɗe baki ya kai su huɗu amma ya kasa cewa komai. Muryar shi can ƙasan maƙoshi ya ce, Hamna. Ganin ya kasa cewa komai ya sa ta raba bayanta daga jikin bangon da ta jingina. Ta juya ta bar mishi wajen. Har cikin ran shi ya so kiranta. Ya ma kira ta ɗin. Muryar shi ce ta ki fitowa fili. Akwai shakuwa ta daban a tsakanin shi da Hamna. Ta fara sanin sirrurrukan shi da ko Ashfaq bai sani ba. Amma bai taɓa kallonta da komai da ya wuce ‘yar uwa da ta maye mishi gurbin Yasir ba. Duk lokacin da zai magana da ita, zai yi ba tare da tsoro ko fargabar dangantakarsa za ta canza bayan ta ji mugayen halayensa ba. Bai sanya aka yi sani ba, ya aka yake da tabbacin komai lalacewar da zai yi, Hamna na cikin mutanen da ba za su guje shi ba. Sai dai bai taɓa wuce hakan a wajen shi ba. Ta ya zai fara kallonta da wasu idanuwa bayan zuciyar shi na doka ma Tasnim? Ko da ta yi aure ba wai ya rage son ta ba ne, yana nan daren a cikin zuciyar shi. Burin mallakata ne kawai ya ƙara dishewa. Amma yanzu, daga ran da ya san ta dawo gida, zuciyar shi ta sake sa shi a gaba. Wannan karan ba zai taɓa wasa da damar da ya samu ba. Shi ya kamata ya faɗa ma wani, ba ko da yaushe rayuwa take sake baka dama ba. Yanzu haka idan akwai abin da kalaman Hamna suka yi mishi, bai wuce bashi ƙarfin gwiwa ba ta ɓangare da dama. A cikin yanayin da take, ya samu ƙarfin zuciya. Zai faɗa ma Tasnim yana son ta, ko da zuciyarta ba za ta doka mishi yadda yake so ba. Kamar yadda Hamna a matsayinta na ‘ya mace, ta faɗa mishi tana son shi, duk da sanin ba lallai ne yana jin yadda take ji ba. Numfashi ya ja yana fitarwa a hankali. Zai fara faɗa ma Tasnim. Sannan zai fara ƙoƙarin ganin son da Hamna take masa bai canza dangantakarsu ba. Son kai Tarik, kana son kanka da yawa. Wata murya ta faɗa mishi can cikin kanshi. Bai bi ta kanta ba, ba laifin shi ba ne. Rayuwa ce bata bar shi da wani zaɓi ba. Ba zai taɓa bari ya rasa Hamna ba. Ya iya rayuwa da son Tasnim da rasa ta, ya kuma san Hamna ta fi shi ƙarfin zuciya. In hakan son kai ne, bai dame shi ba. Abokan hira. Kaɗan kenan daga cikin rayuwar Rafik ta baya da ya manta, da kuma rayuwar Tasnim ta nan gaba. Ga dukkan alamu dai Tasnim tana dawowa gida, ma'ana aurenta dai ya samu matsala da Rafik, wanda hakan ya sa Tarik fito da abin da ke zuciyarsa Na sanar mata cewa ya daɗe da santa, a yayin da Hamna ma ta daɗe a cikin soyayyar shi kuma ta iya bayyana masa. Lallai da akwai magana. Kada kuma ku manta, akwai Ashfaq wanda yayan Tarik ne, kuma ga dukkan alamu yana wata harƙalla mara kyau wadda baya son ƙanin nashi Tarik ya sani. Ita ma muna nan dawowa kanta. Akwai Altaf wanda ya wata rayuwa a baya, ga dukkan alamu akwai wata da ya taɓa yi wa ciki kuma ya rabu da ita bayan ya wulaƙanta ta. Ta zo ta haifi 'yan biyu, wanda kuma yanzu shi ya auri Majida. Yana kuma ƙoƙarin ɓoye abin da ya a baya don kada Majidar ta ji, kuma yana da na sanin wannan abu da ya aikata, wanda shi ma nan gaba za mu ji menene wannan abin. Bayan Allah ya jarabce shi da son 'ya'ya, kuma ga 'ya'yan can ya haifa a wani waje bayan ya wulaƙanta uwarsu. Akwai kuma rayuwar Zafira ta nan gaba tare da mijinta Omed, wanda babanta ya auren manufa da ita, yana ta kuma azabtar da ita. Wanda a yanzu haka jikin Rafik yake bashi ba lafiya ba, kuma yana son ya bincika ya san halin da 'yar uwar tasa take ciki. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za a warware wannan kullin. Rafik ya kai minti 10 yana tsaye, ya jingina bayan shi da motar shi, tunanin shiga gidan yake. Har kasan zuciyarsa bai huce ba, bai san ranar da zai gama fushin da yake da su Daɗi ba. Amma tun yana mota da ya hango gate ɗin gidan kawai, ya sa shi jin kewar Nura har cikin ƙasusuwan jikin shi. So yake su zauna su hira, ya faɗa mata duk abin da yake damun shi. Yana son ya faɗa mata yadda yake jin tsoron kiran Zafira, kar ta faɗa mishi auren nan kuskuren da yake gudu ne Daɗi yayi. Yana buƙatar ta bashi ƙarfin gwiwa kiran Zafira, saboda zuciyar shi na jin ciwon son sanin yadda take. Bata kira shi ba ita ma, ta bar shi ya ɗauki duk lokacin da yake buƙata wajen shirya magana da ita. Haka kawai na karya mishi da zuciya da wani irin sanyi na ban mamaki. Yana buƙatar Nuri, ko ba su magana ba, in yana tare da ita yakan ji saiti a duniyar shi. Kamar daga sama ya ji muryar Fauzan. In nan zaka kwana in fito maka da tent mana. Guntun murmushi Rafik ɗin yayi mai sauti. Creep. Dariya Fauzan ɗin yayi. Yana girgiza kai kawai ba tare da ya sake ce da Rafik komai ba, ya wuce cikin gida abin shi. Ya san sanda ya shirya shigowa gidan zai shigo. Damuwar da ya gani a fuskar shi na sa mishi wani iri, dan ya san gab suke da ƙara mishi wata sabuwar damuwa. Rafik kam ganin Fauzan ɗin ya shige gida, ya sa shi raba bayan shi da jikin motar, cikin nauyin jiki shi ma ya wuce cikin gidan. Da sallama ya shiga, Aru da ke kan kafet da farantin soyayyen dankali a gabanta ta amsa mishi sallama haɗi da ɗora da yaya. Rintse idanuwan shi yana buɗe su tare da sauke numfashi. Hararar ta yi, hakan ya sa ta dariya. Sannu da zuwa. Yauwa, ya amsa. Dube-duben da ya ga Arub na yi gefe da gefen shi ne ya sa shi saurin mai da idanuwan shi duk inda nata ya bi. Har ya juya bai ga komai ba. Lafiyarki? Ya buƙata yana kallonta. Hannunka na gani wayan, ta ba shi amsa. Hakan na saka shi ya ɗago idanuwansa ya kalla shi ma. Ya kike son ganin su? Da ledoji mana yaya. Kallonta yake yana son fahimtar abin da take nufi. Sai ta girgiza kai kamar ya mata laifi. Hakan na sa shi ƙara ware idanuwa cike da alamar ita yake jira ta ci gaba da bayani. Tsaraba, tsaraba mana yaya. Abin nan da mutane suke yi in sun yi tafiya za su dawo gida. Ƙaramin tsaki ya ja, inda ya san shirman da za ta faɗa mishi kenan, da ya jima da wucewa abin shi. Zuwa yanzu sun san banda Nuri baya wa kowa wata tsaraba. Baya son ɗaukar kaya. Ya fi gane in ɗaukar siye suka fita suna son wani abin sai ya siya. Amma haka kawai ya fara kwaso kaya daga Kano zuwa Abuja, ko daga duk inda ya je, bayan haka ma bai san me zai siyo musu ba. Makullin motar shi da ke sakale a jikin ɗan yatsan shi ya zare yana faɗin idan kin gama surutun naki ki ɗauko min wayoyina a cikin mota. Ya ƙarasa yana jefa mata makullin kan kujera, dan baya son ƙarasa ya bata a hannunta. Ya cire takalman shi dan ba zai iya taka kafet ɗin da su ba. Gefe ya bi yana hawa bene ya nufi ɓangaren shi. Agogo ya kalla, ya ga yana da minti 30 kamun a kira sallar magariba. Da haka ya shiga ya watsa ruwa, ya yi alwala ya fito. Yadi ya saka ma jikinsa fari mara nauyi. Ɗinkin plain ne, sai maɓallai da links a jikin hannuwan. Ya samu hula bulu mai haske ya saka, haka ma takalman shi da agogon da ya ɗaura. Ya fi son saka manyan kaya akan ƙanana. Yakan jima bai saka ƙananan kaya ba, in ba bacci zai yi ba, ko inda zai je na da buƙatar hakan. Fitowa ya daga ɗakin yana cin karo da Arub, wayoyin shi da makullin mota ta kawo mishi. Masallaci zan je Arub, ki ajiye min a ɗaki. Ya faɗi a gajiye. Wane waje? Ta buƙata. Ban ɗaki, cikin sink. Ya amsa ta yana wucewa. Yana jin dariyarta ta buɗe ɗakin ta ajiye mishi kan ɗaya daga cikin kujerun falon shi. Tukunna ta fito ta ja mishi ƙofar. Zaman shi a masallaci har sai da ya isha tukunna, har tsoron fitowa yake daga masallacin, Dan ya san zai rasa nutsuwar da ya samu a ciki. Dole ta sa shi fitowa don cikin shi wayam yake jin shi. Bai samu kowa a falon ba, da haka ya wuce kicin kai tsaye, saboda ya san nan ne yake da tabbacin zai samu abincin da zai ci. Shiga yana waige-waige, bai ga alamun komai ba, har leƙowa ya ko zai ga kicin ɗaya daga cikin masu aikin gidan, amma bai ga kowa ba, don bai san da sun gama abincin da za su yi suke koma ɓangaren su ba. Tunda abincinsu a can kicin ɗinsu suke dafawa. Nuri ke shiga kicin ɗinta da kanta idan daɗi na nan. Su Zafira tunda ta tabbatar za su iya kula da kansu ta wannan ɓangaren ta ƙyale su. Sai kuma idan Rafik na nan, ya fi son cin abincin da ta dafa. Daƙuna fuska yi. Yanzu ya san yaudarar kanshi yake. Babu yadda za a iya ƙara kwana bai magana da Nuri ba, ba ma zai iya bacci ba. Sabo ya sa shi laliban wayar shi aljihu, amma sai ya tuna tana ɗaki. Ji yake hanjin cikin shi na ƙullewa. Motsin da ya ji na sa shi leƙowa da sauri, wani sanyi sanyi na lulluɓe shi ganin Nuri. Yadda ya kewarta na sa shi manta da fushin da yake da ita, da murmushi a fuskar shi ya ƙarasa inda take yana rasa abin da zai ce. Wani abu ne ya mishi tsaye a wuyan shi. Lokaci ɗaya komai ya dawo mishi, yana jin ƙirjin shi har zafi yake. Ya manta yadda kuka yake, amma yanayin da yake ji a lokacin zai iya cewa ƙiris yake jira ya fashe da kuka. Ya Nuri za ta yi mishi haka? Ya za ta bari daɗi ya mishi haka? In ba ta yi tunanin Zafira ba ma ta bar mishi wannan. Ya kamata ta yi tunanin yadda zai ji idan ya dawo. Ko auren ƙanwata da kin kira ni na samu. Nuri, da kin kira ni an ba da aurenta da ni ba zan ji kamar ban da wani muhimmanci ba. Rafik yake magana can ƙasan makoshi, muryar shi ɗauke da abin da yake ji. Rafik, Nuri ta kira, idanuwanta na cikowa da hawaye. Tana jin ciwon da yake ji har cikin zuciyarta. Sannan tana da hannu cikin karya mishi zuciya haka na sa ta tana jin wani irin ciwo na ban mamaki. Da wani ɓangaren ta ji daɗi, tunda ya fara faɗa mata damuwarsa hakan na nufin fushin da yake da ita ya ƙare. Dan tana kewar ɗanta. Shi kaɗai ne yake sa ta tana jin kamar tana yin aikinta a matsayinta na mahaifiya. Ta yi kewar hakan. Magana ya ci gaba da yi kamar bata ce komai ba. Na san biki min alƙawarin komai ba. Wani ɓangare na zuciyata kuma ya faɗa min kar in yarda da alƙawarin daɗi. Yana zaɓar siyasarsa ne akan zama dadinmu kowane lokaci. Girgiza mishi kai Nuri take yi, amma ba zai iya yin shiru ba. In bai faɗa mata yadda yake ji ba, nauyin da ke ƙirjin shi zai ci gaba da ƙaruwa ne, ko numfashin kirki baya jin yana iya yi yanzu. Amma na ɗauka za ki kira ni. Ban isa in hana daɗi yin abin da yake so ba, amma zan fito a hotunan ɗaurin auren ƙanwata. Nuri, me yasa kika yi min haka? Na yi son kai da na yi tsammanin wannan kawai daga wajenki? Ya ƙarasa magana yana sauke wani irin numfashi, ƙirjin shi na mishi zafi. Kamin ya ci gaba da cewa na kasa kiranta. Ban kira Zafira ba har yanzu, saboda ina tsoron kar ta tabbatar min da daɗi ya yi kuskuren bata abokin rayuwa, kamar yadda zuciyata take faɗa min. Nuri, ban kira ƙanwata ba. Ban kira ta ba na kwanaki da yawa. Ƙarasawa Nuri ta inda yake tsaye tana kamo hannuwan shi, kamar hakan yake jira, ya damtse su cikin nasa gam, yana jin yadda jikinsa yake rawa saboda rashin tabbas da yake ji a rayuwa a yanzu. Kasancewar ya fi Nuri tsayi, ya sa shirin kwafowa kaɗan yana ɗora goshin shi akan nata. Nuri, ƙirjina na min zafi sosai, ya faɗi a hankali yana sauke numfashi. Sake damtse hannuwan shi ta cikin nata, don ba ta da wani abu da za ta ce mishi. Ya yi haƙuri, ba zai iya canza abin da ya faru ba, cikin son kare shi daga faɗan daɗi. Saboda ta san dawowar shi ɗin zai sa su yi musu da daɗi kan auren. Ta rage wani abu cikin yarda da ita da yi da take fatan zai iya dawowa da shi. Abokan hira. Wai ni a yanda baban su Rafik yake da wannan tsauri. Ya aka yi ma ya bari Rafik ɗin ya auro Tasnim? Tunda mun san ita dai 'yar gidan talaka ce tilis. Anya ba za ku so sani ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.